A yau tsakanin matasa da wasu manya ma ya zama gama gari ganin mutane suna riƙe wayar iPhone da makullin mota a hannunsu ko da ba sa amfani da su a lokacin.
Domin shi ne capacity ɗin wannan tambarin iPhone ɗin a ganta, don haka dole sai an fito da ita waje an riƙe.
Wannan halayya ta zama wata alama ta zamani da wasu ke ganin tana nuna wayewa da kuma matsayi a cikin al'umma. Wannan ɗabi'a ta samo asali ne daga tasirin kafafen sada zumunta, inda mutane ke son nuna wadata ko salo na rayuwa kamar da suka ga fitattun mutane ke yi a TikTok, Instagram ko kuma Snapchat. Mutane na son a girmama su ko a yaba musu ta hanyar abin da suke nunawa. Riƙe iPhone da makullin mota yana ba wasu jin cewar ana kallonsa a matsayin masu kuɗi ko kuma masu nasara, ko da kuwa motar ba tasu ba ce.
Wasu suna riƙe mukullinsu a hannu saboda tsoron kar ya waɗi. Idan suna hannunsu sun fi samun tabbaci a zuciyarsu da gamsuwa. Sannan su ma again kuma wasu mutane suna amfani da mukulli a matsayin wani abu na nuna ƙawa, nuna kwalliya ko san burgewa ko wani abu mai kama da haka.
A gefe guda kuma wasu ce suna yin hakan ne ba domin nuna isa ba, sai domin sauƙin yin amfani da su.
In ka riƙe ta a hannu yana da saurin amfani haka nan da nan, in notifications ne ya shigo, in wani abun ne, easy day to use hakan nan.
Ko yaya 'yan mata suke kallon marasa iPhone? Khadija Dahira Abdullahi ɗaliba ce a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil a Kano.
A duniya ne yanzu, a zamanin nan ma namu na yanzu, in ka duba ka gani, in baka da iPhone ma, in ka a ce ma za ka yi approaching mace ma, ba lallai ta kula ka ba. Amma za ka ga most of the time masu iPhones ɗin nan duka in suka riƙe ta a hannu, ko ya suka approaching ɗin, a za a ɗauke ka ai kai babba ne, kana da class status. Kuma za ka ga fa ko mutum ba shi da shi ɗin, amma kallon abun nan za a yi.
Makullin mota na zamani wato smart key na iya rasa sigina ko yin aiki da kansa idan aka matse shi a aljihu na dogon lokaci.
Shi ko mukullin mota ba ma zai shiga aljihu ba dama. A gurin waɗanda su wannan ɗabi'a ce ba zai shiga aljihu. Duk inda suke so su je su baza wannan capacity ɗin, su ga cewar ba fa a babur suka zo ba, ba a ƙafa suka zo ba, a mota suka zo.
Wani lokacin yana nuna ni fa mai mota ne, ka gane, irin in na zo waje hakan nan, ko ya aka gani da mukulli, a'a fa wannan da motarsa ya zo, waye waye waye.
A yau matasa suna kallon riƙe iPhone a hannu ko kuma makullin mota a matsayin alamar nasara ko kuma wani nau'in sabon salon kwalliya da ake kira fashion trend a turance.
Wasu a wuraren su ma ya zama kamar fashion trend ne, ka gane, kamar yadda wasu ke sanyi da wayar kamar sun sa kayan ado a jikinsu, haka za ka ga an ɗauka ana yi.
Masu bincike sun bayyana cewa akwai dalilai da dama da ke haddasa hakan, waɗanda suka haɗa da batun tsaro, salo da kuma kariyar na'urorin. Umar Muhammad Inuwa.